Assalamu alaikum warahmatullahi, 'yan uwa, alheri ya kai muku da fatan kuna lafiya. To, labarinmu na Niger da harkoki da yake faruwa a ƙasanmu da ƙasashen makwabta. Da farko sai mu fara da hiran tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda bayani ne ya hito jiya cikin bincike wanda kwamiti na Coldef, kwamiti na binciken haƙƙin ƙasa kuma da hana wasa da kuɗin ƙasa, ya yi wani bayani jiya wanda muka gani ya hito da cewa Muhammad Bazoum ya kwashi harkokin Niger ya sa ma a 'yan uwa na kusan shi. Abu wanda in dai an bi adalci, kowane shugaban ƙasa, ba wai Bazoum kaɗai ba, kowane shugaban ƙasa ko kuma kowane wani mas'uli da aka ɗora shi bisa aiki aka ba shi amana, wannan tasarrufi bai kamata ya yi shi ba. A ce yanzu ga arzikin ƙasa amma kawai 'yan uwana na kusa nake ba su, kuma talakawa suna ta wahala. Wannan cikin farkon tahiya kenan da Coldef ta fara na nemo haƙƙin ƙasa da kuɗi da ake wasa da su su dawo. Wannan ni dai a ganina abu ne mai kyau, amma akwai abun da ni nake so in faɗi wanda su kansu Coldef da su kansu CNSP da hukumar Nijar ya kamata, in dai ana son adalci ya tabbata, a bi shi. Bazoum shekaran shi 2.5, ko kuma yanzu a ce shekara 3 da aka yi wannan zaɓe da ya kama mulki. Ba Bazoum kaɗai ba ya yi wasa da kuɗin ƙasa, ba Bazoum da 'yan uwan shi ba kaɗai suka yi wasa da ƙasa. Mun san cewa zuwan Bazoum ga mulki kawai ci gaba ne na wannan farti na Mahamadou Issoufou da ya zo, kuma kenan in dai Coldef da CNSP da hukumar Niger ana so a tabbata adalci, kenan dole a ƙara shiga haccan ƙasa har shekara 12 da suka wuce lokacin Mahamadou Issoufou, daga farkon shi da duka wasu ma'aikatan Mahamadou Issoufou, babba ko ƙarami, ministrori ko kuma ma'aikaci ko ma kai har da direba. In dai ana son gaskiya, a diba duka tarihin wannan wasan kuɗi da aka yi a maido shi. Mun san cewa harkar man fetur na Niger abu ne aka maida shi kawai wanda ake so na kusa shi ake sawa don ya cikin kuɗin Niger. Mun san da cewa kuɗaɗe da yawa sun zo na harkokin sayan kayan yaƙi, harkokin tsaron ƙasa, harkokin sayan magunguna, harkokin sayan kayayyakin karatu na makarantu da university. Abun da ya faru sosai tun lokacin Mahamadou Issoufou da shi kanshi Mahamadou Issoufou da manyan ministrorinsu. Ya kamata Coldef, in dai ana son a yi adalci a cikin ƙasa, su ma wannan duka a bincike su, a duk abun da suka ɗoka a amshe, a dawo ma Nijar ƙasa haƙƙinta, ko kuma in ma abun ya kai mutane su kai kurkutu, su je su rihe a kurkutu. Wannan bisa kenan abin da nake shi in haɗi a tahiyan Coldef, kuma muna yi musu fatan alheri, insha Allah, Allah ya ƙara ba su sa'an yin adalci. Sai na biyu kuma, magana mai muhimmanci. Mun gani bayan bayanin ECOWAS sai da yawo da ya hito na cewa su yanzu sun yarda da cewa an yi juyin mulki a Niger, kuma CNSP su ne suke tahiya da harkokin Niger. Sai suka zaɓi ƙasashe guda uku, kuma nan in an ce ƙasashe guda uku kenan ana nihin shugabanninsu guda uku, wanda su ne aka ce ƙasar Togo da Benin da Sierra Leone za su zamanto su ne za su mutane wanda za su riƙa zuwa Niger kuma da sasantawa tsakani da ECOWAS. Maganan mu anan shine ga mutanen Niger, gaskiya wannan cin mutunci ne, cin amana ne a ce yanzu banda dukkan munahuncin da shugaban ƙasan Benin da shugaban ƙasan Sierra Leone suka yi, suna so a kawo ma Niger haɗari, kuma a ce yanzu Niger ta yarda wai har su sabka a Niamey da su ne ake shawara. CNSP da hukumar Niger, wallahi mu gane. ECOWAS abu ya bayyana ya hito kamar rana da cewa mun san ba alheri suke so ma Niger ba da ƙasashenmu na Sahel. ECOWAS mun gani duka Faransa ce take juya su da wasu ƙasashen waje. Daɗin bakin da suka fara daga shekaran jiya nan zuwa yau, kai ya sa mu manta da cewa wa'annan ba alheri suke so mana ba. Ko da wasa, ni a gani na gaskiya cin amanan ɗan Nijar ne a ce shugaban ƙasan Benin ya zo Niamey, ko kuma ma kai CNSP sun yarda da cewa wai da shi ne da za a riƙa shawara. Gaskiya dai kam da shi da shugaban ƙasa na Sierra Leone. Togo mun gani tun da aka fara sun nuna ƙin yardarsu da a shigo ma Niger.
Kuma sun nuna cewa su suna tare a zamna a nemi hali cikin zaman lahiya. Amma Benin da Sierra Leone gaskiya babu zancen a ce wai mun yarda da su. Kuma ina fatan CNSP sun ɗauki wannan abun tun ma kahin wani ya hito ya magana, sun san da wannan abun insha Allahu. Kawai dan dai mu nisanci duka munahuki, mu nisanci su kansu, mu lura sosai kuma mu kare sosai duka munahuncin ECOWAS da masu juya su. Tun da mun gani ƙiri-ƙiri bayan ECOWAS ta zo ta ce sun yarda da an yi juyin mulki na Bazoum kuma CNSP su ne, amma ita kotun CEDEAO wai dan shirme suka hito suka ce har yanzu sun ba da umarnin dole a saki Bazoum kuma a maida shi bisa mulki. To wannan in ma a ce su kansu kenan ba su da haɗin kai tsakaninsu, ko kuma dai kawai wasan yara ne suke yi mana. To dan Allah dan Annabi, CNSP da hukumominmu na Nijar, mu gane mu lura dan a kare haɗari na gaba wanda zai zuwa. Mun san da cewa suna nan suna ƙuƙƙulla mana mugun abu don wannan tahiya ta Nijar kuma da tahiya ta AES ta ɓace. Allah ya kiyaye insha Allah, Allah ya kare mu. Sai daga baya kuma harkan ƙara ƙarfin alaƙa. Da farko shi mai martaba Prime Minister mu na Nijar ya ɗan bada alaman da cewa a gaban nan cikin 'yan kwananaki ta yi ya yi tahiya zuwa ƙasar Rasha don su sasanta, kuma inda ya je ƙasar Rasha kenan akwai zaman shi insha Allahu da shi kanshi shugaban ƙasan Vladimir Putin. Amma dai tabbacin tahiyan insha Allah zai hito daga baya. Muna fatan za a yi cikin alheri, kuma muna fatan in tahiyan nan ta wakana ya zamanto cewa sababinta don ta kawo alheri ne ga ƙasarmu ta Nijar. Daga ƙarshe sai Amurka ta ce ita yanzu insha Allah wai suna so su dawo da ƙarfin alaƙansu da Nijar, amma da sharaɗin cewa CNSP ko Nijar su ba su bayanin yanzu tahiyan da ake, kamar yaushe ne lokaci za a yi don a sake a yi zaɓe da sauransu. To wannan ba abu bane mai matsala. In ka samu abokin tahiya babu matsalan ka gaya mushi yanzu kai ga yanayin tahiyanka kuma ga abun da zaka yi kuma yaushe zaka yi shi. Amma kamar Faransa, kamar Amurka, dukansu su ma neman gyaran kansu ne suke. Amurka a diplomasi sun yi Faransa kyau, mun gani mun sani, amma kuma su kansu haɗari gare su. Kenan tahiya ce ya kamata a rika yi da Amurkawa kuma ana kula. Kun sani NSP ku sojawa ne, kun ga kuma walakancin da Amurka take yi a dukkan faɗin duniya. In ta zo ta shiga yaƙi sai ta ma gari kacaca, ko kuma in kuka ƙulla alaƙa amma alaƙan ta ɓace sai su nemi su zo muku yaƙi. To kenan a rika tahiya ana kula, kuma a cikin dai lokacin ya zamanto maganan da kuka yi mun ji daga bakin shi mai martaba shugaban ƙasa, mun ji daga bakin prime minister, mun ji daga bakin ministan harkokin waje, mun ji daga bakin ministan tsaron ƙasa, mun ji daga bakin ministan tsaron cikin gida da manyan ma'aikata namu na Niger. Mun ji duka ana cewa ko magana da kuka yi ta yi da cewa mu yanzu Niger tahiya ce muna ɗaukan ƙararinmu da kanmu kuma ban mu yin wata ƙaramar murya. To su ma Amurkawa haka, abokanin tahiya ne, amma babu wani ƙaramar murya, babu wani tahiya da za a zo a yi a ce amma sai sun sa sharaɗi. Wannan shine to hira na yau insha Allahu. Kenan 'yan labaru kenan, kuma sauran labaru za su ƙara zo muku ɗaya bayan ɗaya bi iznillahi duk yanda suka hito. Sai in gaida ku, in yi muku barka da yau insha Allah, in ce muku kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.